Me kike? Ɗinkin tela? To Allah sa albarka, sai a ƙara siyan kayan ɗinki.
Shirin ba da tallafin kuɗaɗe ga matan karkara da ministar ayyukan jinƙai ta ƙasa Hajiya Sadiya Umar Faruk ta ƙaddamar a jihar Zamfara shiri ne da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bullo da shi a wani ɓangare na cimma manufar fitar da 'yan Najeriya kimanin miliyan 100 daga ƙangin fatara nan da shekara ta 2030. An dai shata fiye da mata 150,000 ne za su amfana da tallafin jari na naira 20,000 kowaccensu daga jihohi 36 na ƙasar nan, har da babban birnin tarayyar Abuja, inda a nan jihar Zamfara aka soma da fiye da mata 2,800 don amfana da wannan shiri, tare da ba da fifiko ga mata masu buƙatu na musamman.
An bani naira 20,000.
Ya farin ciki?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah 100%.
Za su yi tasiri ga kasuwancin da naka.
Wani kasuwanci?
Da abinci ne naka dafa na sayarwa. Insha Allah za su yi tasiri, insha Allah, ƙwarai, don an ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Allah ka sa mana hannu, Allah ka yarda da mu.
Ministar ayyukan jinƙai ta ƙasa Hajiya Sadiya Umar Faruk ta ce tallafin na da manufar bunƙasa tattalin arzikin waɗanda suka amfanar, wadata ƙasa da abinci da kuma inganta sha'anin tsaro. Hajiya Sadiya Faruk ta yi amannar cewar la'akari da makamancin wannan shiri da yanzu haka gwamna Bello Muhammad ke aiwatarwa a jihar Zamfara, wannan tsari zai matuƙar tasirin da ake buƙata.
In dai aka ba mace kuɗi, to insha Allahu za ta yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Saboda a koyaushe ita tunaninta ya za a yi ta ga cewa 'ya'yanta sun samu abinci sun ci, ya za a yi yara su je makaranta.
Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad, wanda sakataren gwamnatin jihar Alhaji Bala Bello Maru ya wakilta, ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ministan jinƙai ta ƙasa Hajiya Sadiya Umar Faruk bisa abin da ya kira hubbasa da faɗi tashinsu na samar da sa'ida ga talakan ƙasar nan.
Daraja gwamna ya ce na farko a yi godiya ga shugaban ƙasa, saboda shugaban ƙasa watan yana ba Zamfara muhimmanci, kuma duka bukatoci waɗanda shi mai daraja gwamna yake zuwa yana kaiwa gare shi, to mai daraja shugaban ƙasa yana ba su muhimmanci ƙwarai da gaske.
Tun farko a jawabinta, kwamishinan lamuran mata da yara ƙanana ta jihar Zamfara Hajiya Zainab Lawal Gumi ta yi kira ga matan da aka baiwa wannan tallafi da su yi amfani da shi yadda ya kamata don cimma muradi. Yanzu haka dai fiye da mata 130,000 ne ke amfana da shirin tallafin kuɗaɗe na gwamnatin tarayya da aka fi sani da suna cash transfer a turanci daga wasu yankunan ƙananan hukumi shidda na jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau.